Wa rahmatullah. Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a rana ta Juma'a, 21 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka na Jawami'ul Akhbar, wallafawar babban malami Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi As-Sa'idi alaihi rahmatullah, a cikin masallacin Darul Iman wanda yake unguwar Badawa Layout a cikin jihar Kano ta Nigeria. Za mu tashi hadisi na 51, inda malam yake cewa: alhadithul hadi wal khamsun, hadisi na 51, annahyu an su'alil imara, hani gabarin tambayar shugabanci, sarauta, mulki. Mutum kada ya nemi a bashi shugabanci. Al'imara da kana ka samu al'amir ko aka samu amira, aka samu umara. An Abdurrahman ibn Samura, an karɓo daga Abdurrahman dan Samura radiyallahu anhu, kala ya ce: qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min: ya Abdurrahman ibn Samura ko ibn Samura, ya kai Abdurrahman dan Samura, la tas'alil imarata, kada ka tambayi shugabanci, kada ka nema a baka shugabanci. Fa innaka in utitaha, domin kai idan aka baya ka ita, an mas'alatin, game da tambaya da kai, wakilta ilaiha, ai fawwidta, za a miƙa lamarinka zuwa kanka, Allah zai zara hannunsa daga kanka. Wa in utita, idan kuma an baka ita ne min gairi mas'alatin, ba tare da tambaya ba, u'inta, ai nusirta, sai a taimake ka, alaiha, a kanta, ma'ana sai Allah ya sa hannunsa ya dafa maka. Wa idza halabta ala yaminin, sannan idan kai rantsuwa akan wata rantsuwa, idan ka rantse akan wani abu na rantsuwa, ka ce wallahi ba za ka yi ba, fara aita gairaha, sai ka ga wani wannan rantsuwar khairan min, shi fa alkhairi daga gare ta, sai ka gano gaskiya fa in yi shine alkhairi. To fa'atil ladhi huwa khairun, ka je wa abin da yake shine alkhairi, amma kuma mai a ƙarshe, wa kaffir an yaminika, sai ka yi kafara wa rantsuwa ka, domin rantsuwa da ake wa kafara shine wallahi ba zan ba, ka yi, wallahi sai na yi kuma ka ƙi. Su ne guda biyu da ake musu, su ne wato ainihin yaminul kafara, kafara da ake musu, ko in ce rantsuwa da ake musu kafara. Wannan hadisin haka ya nuna kada mutum ya so shugabanci, amma malamai suna nasihar idan mutum ya ga ana cikin wani lokaci da ake da buƙatar shugaba kuma babu wanda ya cancanta, shi ya tabbata da cewa ya cancanta, zai iya bayar da abin da ake buƙata a shugabancin, kuma shirinsa ko rashin ayyana shi zai bayu zuwa a bawa wani wanda za a cutu, to ya iya nema. Wannan akwai dalili akan haka, don akwai sahabin da ya tambayi manzon Allah, ya ce: ya manzon Allah, ka sanya ni ne shugaba a wajen mutane na, musu kaza musu kaza. Manzon Allah ce: ka je kai, fa anta imamuhum. Annabi ya sanya shi. To kenan wasu ka ce shi kansa Abdurrahman ibn Samura, hadisi na cikin Bulugul Maram, Abdurrahman ibn Samura kila annabi ya kalli rashin wato istihqaqiyarsa game da mulkin, sai ya ce masa yaban mulkin shi dai nema kada ya nema. Amma dai ko da ba wannan mahangar, asali kan mutum ya nema, domin yana da cikin abin da ke nuna kwaɗayi ko wata manufa ta musamman, ko mutum yana so ya cimma wani target ta hanyar wannan shugabancin, to kada ya haka, ya zama na cewa ta zo maka faja'atan bisa zaɓin mutane da kuma karkatar su zuwa gare ka. Shikenan, za mu ji nan gaba akwai hadisin wato ainihin Abu Sa'id al-Khudri, a Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas tun da aka kashe Usman bin Affan, sai tarkace komai, sai ya fita daga cikin mutane, sai ya koma gonarsa yana kiwon raƙumansa. Sai zamana gonar ta kusan mil 10 tsakanin ita da Madina. Duk ya fita daga cikin sha'anin abin da ya shafi shugabanci, baya kowane ɓangare. Yana zaune a cikin gona, sai wata ran yana zaune sai ya ga ɗansa Umar ya taho akan doki, sai ke cewa: a'udhu billahi min hadha rakib, ko min sharri hadha rakib, ina neman tsari da Allah daga sharrin wannan amma wanda na ga ya tunkaro ni akan dokin nan, Allah ka tsare ni sharrinsa. Domin a lokacin Sa'ad suna rayuwa a lokacin fitina, ɗaya biyu suka ji an ce kaza ya faru. Tun da kashe Usman aka buɗe ƙofar rashin zaman lafiya a musulunci. Yana zuwa sai yake cewa, haba baba, ya zaka ban mutane a can ana jama'a ka, yan uwanka suna ta rikici akan mulki, an rasa wa zai zamto shugaba a bayan Usman, zaka zo ka ware ka keɓe? Sai ne sai Sa'ad sai da kikirjinsa sai yake cewa, kai, manzon Allah ya ce inna Allah yuhibbul abda taqiyya al-ganiyya al-khafiyya. Allah yana son bawa mai takawa wanda ya ware yana masa da'a, yana masa bauta. Sannan kuma sai ya ce masa al-ganiyya, wanda yake da wadatuwa da abin da Allah ya bashi. Sannan al-khafiyya, wanda baya neman ɗaukaka, wanda yake ɓoye kansa, shine al-khafiyya. Ya gaya masa, ya riƙe kirjinsa, ma'ana shi yana so ya nuna kamar ya kuskurantar da mahaifinsa akan ba daidai bane ba, baka fito ba ka shiga cikin wani ɓangare. Shi kuma ya san in dai shiga wani ɓangaren to dole za a zubar da jini tare da shi akan wato ainihin tabbatar da manufa wani ɓangare. Shi sa kurin ta sai ya ware ga baki ɗaya. Shi wannan hadisin sai nuna masa cewa shi ya fi shi hujja, tunda ya ji magana kai tsaye da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa baya buƙatar mulkin, baya buƙatar shugabancin. Amma duk wannan an tattare ba sa hana kace ba za ka nemi mulki ba, ni ba zan nema ba, to waye zai mulkin kenan? Dole dai wanda zai mulkin mu ne. To kawai ba za mu bari kuma shaidanu ko iblisai su mulke mu ba, kuma in sun mulke mu dole mu musu da'a, kuma tasirin mulkin su mai ya tasiranta akan mu. Dole sai mun fito, sai dai ko mun haɗu duk wanda muka san cewa ya fi mu cancantuwa, kai ka san in na fi ka cancantuwa ka bani, in na san ka fi ni cancantuwa ban maka. Shine tsarin musulunci. Mu ji tsoron Allah, mu tabbata muhimma ce mai girma, kowa sai an tambaye shi akan haka. To duk wanda ya san mai shirya bai kauce. Na'am.
Khafi ba mai ɓoye aiki ake nufi ba?
Na'am.
Ba mai ɓoye aikinsa ake nufi ba?
Eh, al-ghaniya al-khafiyya yana nufin mai al-khumul, al-khamil da kha, al-khumul ai shine kishin shuhura, ai shuhura wal khumul haka zaka malamai suna hada su. Ana nufin wato ainihin al-khafiyya ne, al-khafiyya ba wai ikhfa'i na ɓoye aiki ba, shi ma ya shiga domin ɓoye aikin ai me kenan, duk yana cikin rashin mai neman shuhura ne. Duk wani aikin ka zamto kana suturta shi, yana cikin khumuli, yana cikin khafa'i din. Amma al-khafiyan shi Sa'ad ya kafa wa ɗansa hujja Umar da cewa Allah inna la yuhibbul abda taqiyya al-ganiyya al-khafiyya, ma'ana az-zahid al-munqati 'anil nasi bil ibada. Al-hadith الثاني والخمسون حديثنا cikin Muslim wannan da na jawo kenan. Al-wafa'u bi nadhri ta'a, cikawa da bakancan da'a. Idan kai bakance ka ce Allah in ka bani dama, ko Allah idan ka sa na samu wato ainihin nasara a karatun nan, ko Allah idan ka sa na haddace Qur'ani a wannan shekarar zan kaza, ko Allah idan ka sa wato na samu aiki wato a wuri kaza, ko kuma Allah ya sa na zamto wance ta zama matata, ko wane ya zama mijina, Allah zan yi kaza. Dina cikin nazar kenan, nazar na da'a. To idan kai wannan nazar din ka cika shi. Allah ya ce wal yufu nuzurahum, ku cika bakancanku, wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan inda ke cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira, suna cika bakancansu, suna jin tsoron wani ne sharrin wannan yinin ko ina sai ya game ranar alkiyama. Ita ce ranar alkiyama, sharrin ta ba wani guri bane ba, ko ina sharrin sai ya watsu, shine mustatira ay muntashira. Ana Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga cikin alkhairin bakance yana ja maka da nesa kusa. Idan ka ce Allah idan kai mun kaza zan kaza, to Allah ya fi tabbatar maka da wannan burin naka akan kurin ka ce ina roƙon Allah ya mun kaza. Ana son ka kulla kaza, Allah har idan ka biya min buƙata ta kaza sai na yi azumi na kwana 3, ko sai na yi azumi na rana 1, ko sai na dafa abinci na ce da mutum 5 ko 3, ko sai na yi sadaka ta kuɗi kaza. To wannan kulla ibada da wannan abin, to Allah ya fi sa ka samu tahqiqul umniya. Ko sai ne sallah raka'a kaza, ko sai na kwana 3 ina tashi ina sallar dare, ko sai na sauke Qur'ani. Na'am.
Zarginsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da marowaci ake ba.
A wannan ba yana shafe dan an samu nuzuri da dama daga sahabbai. Tun daga jahiliya ma ana nuzuri, dan ya tabbata a cikin musulunci annabi ya faɗa cewa ko da mutum ya nazar na da'a kafin musulunci, a bayan musulunci zai iya cika shi, sai dai idan na sabo ne. Kwarai da gaske kurin dai mutum ba a so ya kwaso abin da ba zai iya ba, ko wato bakance a cikin abin da ke mara kyau ne.
Kamar mutum in ya ce in Allah ya biya masa buƙata sai ya sha giya ko sai ya yi kaza ko sai ya yi kaza, wannan aka hana. Ko kuma mutum ya ɗauki aikin da ba zai iya ba, kamar yadda manzo Allah ya ga wata mata a cikin rana ko yake tambayar wace ce wannan, yawwa. Ko mutum ya ce sai ya yi tafiya a ƙasa ba zai hau abin hawa ba, duk wannan babu laifi, sai a dakatar da shi. Amma in dai abin da'a ne, to ai ka ƙara wato ainihin tsokano ko kuma buɗo ƙofar ne, domin shi duk sanda ka ƙara wa Allah da'a, duk sanda ka ƙara samun mai kenan ƙurba ne zuwa gare shi, kuma sai dinga sahale maka hanyoyin insha Allah. Na'am. Wai ko mutum bakance ya ce ba zai ƙara yi ba, a to kuma shi ba a son mutum ya rufe abin da Allah ya halatta masa, haka ne ko? Kada mutum ya ce wato ainihin, to bari dai in ƙyale malam, amma ban sani ba ko. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah, duk wanda ya ma Allah da'a zai masa biyayya, duk wanda ya bakancin zai ma Allah da'a falyuti'hu, to ya masa da'a. Duk wanda ya bakancin zai wani aiki na alkhairi ya cika, shine wal yufu nuzurahum. Wa man nadara an ya'si Allah, duk wanda ya bakancin zai saba ma Allah fala ya'si. Kenan ba bakance a cikin mai sabo. In Allah ya sa na kammala kaza ko na samu kaza zan yi wani aiki, za ka yi wata bishasha ta sabo, sai aka ankarar da kai wannan bishasha ba daidai bace ba, kaka ce to ai bakance ne. A innamal nadhru fil ma'ruf. Rawahu al-Bukhari. Al-hadith الثالث والخمسون المؤمنون إخوة, mu'minai yan uwan juna ne. An Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna, musulmai ko musulmi, ta takafa'u dima'uhum, jinin su yana daidaita da juna, da musulman birni da musulman ƙauye duk ɗaya ne, da musulmai masu kuɗi da talakawa duk ɗaya ne, da musulmai shugabanni da wanda ake shugabanta jinin su duk ɗaya ne. Wa yas'a bi zimmatihim adnahum, sannan mafi kaskancin su yana tafiya da amincin su, ma'ana talakan tilik ko wani makaskanci a cikin talakawa, tunda duk musulmi memba ne a musulunci. Yanzu idan akwai kafiran amana ko akwai kafirai ko abokan faɗa, sai wani a cikin musulmi sai ya ce wane daga cikin arnan nan abokina ne, zai zo garin nan kasuwanci zai zo a wajena, saboda ba faɗa ya zo yi ba, to bai halatta ba, har shugaba bai halatta ya sa a farmaki wannan kafirin ba. Saboda wa? Saboda wannan talakan da ya bashi mai zimma, ya bashi security, ya ce ka abokinsa ne ko kuma kasuwanci za su yi. Dan Allah bai haramta kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kurin dai zama na cewa ka ai kasuwancin da zai zama cutarwa ga wani ɓangare a bisa wani ɓangare. Ba za a ce to ai wannan adna ne a cikin musulmi, saboda me za a ce wai shi zai ba da zimma ga Allah? Kamar yadda annabi ya ga wato ainihin Ummu Hani, kada ajarna man ajarti ya Ummu Hani. To ai kaga zimma ta ba wannan. Wa yaruddu alaihim aqsahum, sannan kuma mafi nisan su yana dawowa, yana dawo musu da mai da alfarma. Shi ma dai wannan kamar wannan yake, ma'ana wanda yake a can wani guri to ina dawowa da wata alfarma wajen muminai da musulmai kamar yadda mai mafi kusancin su yake dawowa da ita. Wa hum yadun alaman siwahum, su musulmi kamar hannu ɗaya ne a bisa wanda yake ba su ba. Ma'ana su musulmi duk inda suke jama'a ce guda ɗaya, wanda ba su ba shi kuma shine mai daban. Ala, ku saurara, la yuqtalu muslimun bi kafirin, kada a kashe, ko la yuqtal, kada a kashe, amma dai dan mata fi la yuqtalu, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri, sai dai a biya diyya. Wala zu ahdin fi ahdihi, sannan ba a kashe ma'abocin alkawari a cikin alkawarinsa, shine kafirin amana. Kafirin amana ba a kashe shi, kamar yadda mafi yawanci duka kiristocin nan da ake zaune da su duka kafirin amana ne, duka wanda yake ko da kafin ma zuwan musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya akwai kafirai, akwai kafiran amana. Saboda akwai wanda suna cikin ƙasar musulmi, shine kafirin amana, za su samu kulawa da tsaro da wani abubuwa na alfarman gwamnati a cikin ƙasar musulmi, ba sa yaƙi, ba za su yaƙi musulmi ba, kuma ba za su ci zarafinsu ba. To sunan da Allah ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin. Annabi ma ya ce wanda ya ci amanar kafirin amana, ni ne zan zama lauyansa a gaban Allah ranar alkiyama. Ba a cutar da su, ba a ha'inta su, ba a musu duk wani abu na kaza. Suna nan lokacin da za a yi musu haka, lokacin da suka balle wajen cutar da musulmi. Rawahu Abu Dawud. Na'am. Eh, ina na dan taƙaice maganar ne saboda lokaci gurin da bashi.
Shine fit ta'amin, wajen bayar da aminci. Ya'ani anna zimmatal muslimina wahida, famatastajara al-kafiru bi ahadin min al-muslimin, duk sanda kafir ya nemi wato aminci a wajen ɗaya daga wajen musulmi, to wajaba ala baqiyatihim ta'minuhu, to duk ragowar musulmi dole su amintar da wannan kafirin. Fala farqa fi hadha, ba bambanci a cikin haka, baina ijarati sharif ar-ra'is, tsakanin ba da aminci na babba mai daraja shugaba, wa baina ahadin nas, da tsakanin ɗaiɗaikun mutane. Ma'ana kamar yadda shugaban ƙasa zai ce ya ba wannan kafirin bai da matsala, to shi ma idan mutum ɗaya cikin musulmi ya ce gogawa na shi ma bai da matsala, in dai ba matsala aka gani ba, to in akwai ta to sai a sa ido, amma dai hakan ba zai ce ai kai ba shugaba ba ne ba. In ya ce wannan kasuwanci yake zuwa mai kurum, to dole a ƙyale shi, a kasuwa suke zuwa, sai dai a zuba ido idan ana da kokonto ko ana mai zargi, shikenan, amma ba za a dakatar da mu'amala tsakanin shi da shi ba. Shine nan da ya ce wa yaruddu alaihim aqsahum, ya ce ai fit amin, a wajen amintarwa. Wa kadhalika, ya ce haka nan ishtirakul jiyushi, tarayyar rundunoni, ma asarayahum, tare da ƙananan rundunoni, allati tazhabu, wanda suke tafiya ba tugiru su kai hari, au taharusu ko su gadi. Famata ganimal jaishu, duk sanda wata runduna ta ci ganima ko ta samu ganima, aw ganima ahadu saraya, ko kuma ɗaya daga cikin rundunoni ƙanana suka ci ganima, attabi al jaishi, jaishi ne babbar runduna, saraya kuma mai ƙananan kenan. To ishtarakal jam'u, idan runduna bakwai ce sai ɗaya ta je ta yaƙi ta samo ganima, to ɗayan nan za a zo a haɗa ta da mai wannan bakwan, domin ai duk musulmi ne. Shine duk waya ruddu alaihim aqsahum. Wala yaktasu bi hal mubashir, ba wanda iya je ya je mubashara da yaƙi shi zai keɓanci da wannan ganimar ba, hatta wancan ɗin aqsahum da ke a nesan shi ma me zai dawo cikin su. Li'annahum kulluhum muta'awinuna ala muhimmatihim, domin ai dukan su su ma can da suke can nesa suke wani gurin, su ma suna wani aiki ne da yake ba daban aikin da suke ba, kila kai da ka ware ka je kai wannan aikin ba za ka iya wannan aikin ba, da sun kauce daga nan wata baraka ce za ta ballo da kai ba za ka samu dama ka je kai wancan aikin ba. رواه أبو داود والنسائي ورواه ابن ماجه ابن عباس. الحديث الرابع والخمسون التخصص في المهن، keɓantuwa a cikin sana'o'i. Almihan jam'u mihina, mihina ita ce alhirfa, sana'a kenan, sana'a ko wani aiki. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, daga kakansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man tadabbaba, duk wanda ya likitanci, duk wanda ya bayyana magani, wanda ya nuna cewa shi mai magani ne, walam yu'lam minhu dibbun, ba a san magani daga gare shi ba, ya ce likita ne, ya je ya fede wani, ya fafe wani, fa huwa daminin, kuma sai ya halaka shi, to sai ya biya, ya yi kisan kai. Duk wanda ya kirkiri wani aiki ya ce shi na wannan aikin, ya je ya ta'adi, ya ce shi bakanike ne, ya lalace maka babur, komai ya sauke shi, abin da ba a taɓa kwance ba ya kwance shi. Yana cewa ina nuna ma cewa shi wai ainihin ka zo wajen muhandis aqsahum, to fa huwa dhamin. Wannan hadisin da'ifi ne, amma tabbas wasu malamai sun hassana shi, daga ciki akwai Sha Albani, amma mafi yawanci malamai suna da'afanta shi, amma ma'anarsa haka take. Duk wanda ya yi ganganci a bisa asaranta da wata dukiya ta wata rai, to lalle zai biya. Wa mutlifu ma ko wa mutlifu ma wa mutlifu baiti na makaranta cikin qawaid al-fiqhiyya, eh a'a, wal qada wal ikrah wal nisyanu akrahu akra asqatahu ma'budun ar-rahmanu illa ma al itlafi, illa ma al itlafi, ai kafin shi. Wal qata wal ikrah wan nisyanu asqatahu ma'budun ar-rahmanu, lakin ma al itlafi yasbutu al badal wa yantafi at-ta'thimu anhu waz-zalal. Ƙwarai ya ka samu itilafi, to shine dole sai an samu wannan abu wanda yake mai kenan ma yana da kaza a bisa kuskure, to ballantana ma wanda ma bai da ma la yu'rafu minhu tibbun. Amma kenan da an samu mutum likita ne, tabbas an yadda ya iya likita, an masa shaida, sai ya zo kuma ya buɗe wani masa tiyata, sai kuma ya mutu, babu diya. Saboda me? Akwai tabbacin cewa ya iya, akwai yaƙini akan iyawarsa, an masa shaida. Wannan kisan da mutuwar Allah ne ya kawo ta, amma a bisa hannunsa, ba kuskurensa ba ne, ba kaza ba ne ba, a'a, kurin Allah ne nuna ikonsa, wannan mamacin ba zai tashi ba. Amma daman ba a san shi ba da iyin, Ko kuma a'a, an san shi sai ganganci, ba a yin aiki a daidai wannan lokacin yayi, ba a fiɗa a wannan lokacin yayi. Mai irin wannan ciwon yana da wani yanayin ciwo a jikinsa irinsa, ba a cewa za a yi masa aiki, ya yi masa aiki ya kashe shi. Wannan kurin ya yi kisan kai, sai ya biya.
Akwai wani wanda a irin ma'aikata aka ba shi kwamfuta haka, wani abokin aiki shi ba shi kwamfuta ya je ya masa installation haka, ya sassa masa wasu abubuwa.
Na'am.
Sai gida ya ajiye kwamfutar, bacin ya fita sai barayi suka zo suka sace kwamfutar da aka ba shi ya aiki.
Subhanallah.
Wasu abubuwan shi.
Na'am.
To a nan zai biya ne ko kuma shi wanda aka ba kwamfuta ya aiki a kanta zai biya wanda ya ba shi kwamfuta?
To can da ya kai ta gida, daman a can yake aikin?
A gida da dama da dare zai aiki, ya taho da ita.
Ai nufi na a gidan yake aiki ko kuma a shagon yake aiki? Da dare a gidan zai aikin, sai aka biyo ta gida sai aka sace. To idan abin a'a, tunda kaga babu ba sakaci, abin da za a kalla a ciki sakaci. Idan ba sakaci a ciki shikenan, duk wanda aka ba wa aiki, in dai abin ba zai iya yiwa a ce kamar sakaci ba ne ko kuma ɓoye shi yayi, to shikenan ba zai biya ba, ba zamani. Ai mun karanta wannan matsalar da wanda aka ba wa ajiya, aka ba shi ajiya sai aka sace ajiyar, shi ma ba zai biya ba in dai an tabbata cewa sacewa aka yi, ba ɓoye ta yi ba, ba wani garari ya shigar da ita ba, ko kuma sakaci wajen mai sace tan ba, shi ma ba zai biya ba. Da ajiya da wanda aka ba wa aiki ko kuma gyara da shauransu, in dai an tabbata cewa ba sakacinsa kuma babu saki, kalas insha Allah. Allah ne da rabu shi mai kayan, amma ta hannun wa? Ta hannun wanda ya kawai gyara. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Al-hadith al-khamis wal khamsun, dar'ul hudud bi shubuhat. Tunkuɗe haddodi ta hanyar shubaha. Ko ya aka samu shubaha ana iya barin haddi. Haddi shine kamar yin bulala, jifewa da shauransu. Misali yanzu wani yana zuwa nan gurin ya ɗauka shayi ne wannan, ala kiyaye, sai ya zamto ashe barasa yana sha sai ya bugu. Yanzu ba za a yi masa bulala ba, saboda me? Akwai yau ya ɗauka shubuha ce. Kuma ko da misali a gurin akan benci ko wani gurin siye da sayarwa da akwai yiwuwar a gagiya a wurin, amma shi a bisa har ga Allah ya ɗauka cewa menene wannan shayi ne, sai ya sha sai ya bugu. Kamar mutumin da yake ya shiga gida, gida yana gidan kamar haya na tarayya, ya shiga wani ɗaki ya bata matarsa ce, ashe wata mata ce, sai zama na cewa ya kusance ta. Ko kuma ya tafiya sai zama na cewa matarsa ta tashi daga wannan ɗakin, shi kuma wata mata ko wasu sun shiga wannan ɗaki, shi kuma bai da labari bai da masaniya, sai ya kusanci wannan. Wannan duk yana cikin shubaha, babu bulala, kuma ba za a ɗauki wannan abu a matsayin me ba, a matsayin zina ba. Wannan shine dar'ul shubaha, dar'ul haddi bi shubaha. Amma har idan fa sai kaifiyanta ba duk wani yadda za a ce an kaucewa, in dai abin ya gama an gama sawwara shi zai yiwu, to za a karɓi wannan. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce idra'ul hududa, ku tunkuɗe haddodi, haddi kenan alal muslimin, ana ma so din a kawar. Shi sa musulunci ya tsara wasu hanyoyi. Musulunci ba so yake a dinga kunyata mutane ba, a fito da wani za a zane shi, a fito da wani za a jefe shi. Shi tun da aka shar'anta tsarin kama mutum ya zina, ba a taɓa kama mutum ta hanyar zina ta wannan sifofin ba, saboda so ake dama ai a sitarta mutanen. Yasa aka ce sai an samu mutane huɗu sun kama mutum da siffa kaza da kaza. To ba a taɓa samun wanda ya zina ba itirafi ba a ce wasu ne suka kama shi ta an cika wannan sharaɗan, ba a taɓa samu ba, saboda ba so ake dama a tona mutane asirin ba. Mastadatun, gwargwadon da kuka samu iko. Fa in kana lahu makharajun, idan ya kasance wannan musulmin da kuka kama shi yana da wata mafita, to fa khallu sabilahu, ku sakan masa hanyarsa, ma'ana ku ƙyale shi. Ka a ce a'a to me isa da ka dawo baka tambaya ba me a ya ce ya za ni da gidana zan shiga, ko kuma inda nake na zan ce na shiga, ko kuma na shiga ɗakin matata, me isa baka tashe ta ka tambaye duk wannan ba wani kaza shi inda ɗakin sa ne kuma kaza da shi kenan. Ka dinga kwakulo lalle sai an nemo gano da gangan ne wannan abin ko ba da gangan ba, har shi dai har ga Allah zahiran ya nuna cewa kaza kaza da shauransu, shikenan za a bar shi akan haka. Idan kuma dabara yake shiryawa din, misali yake iya shirya irin wannan, to shi kuma Allah zai kame, zai fallasa shi kuma zai kama shi. Yawwa, amma dai bisa tsari za a ƙyale shi, za a yi riko da zahiri. Shine fa in kana lahu makhrajun fa qallu sabilahu fa innal imama, malam annabi ya ce hakika shugaba an yi kuɗi a fil afwi, Ya kuskure a yafiya, ma'ana wanda bai cancanci a yafe masa ba ya yafe masa, to ya khairun, ya fi alkhairi, min an yi kuɗi a fil uquba, da ya kuskure a uquba, da ka je ka hukunta wanda bai cancanci hukuntawa ba, gwanda ka yafe wanda bai cancanci yafewa ba. An fahimta? Kaga duk wannan musamaha ce ta addini, musamaha ce da ka wulaƙanta, da ka sa a zane ko a jefe wanda bai cancanci jefewa ba, to gwanda a ce wannan ya cancanci a jefe shin, kace ka yafe masa, sauƙi. Rawahu Tirmidhi marfu'an wa mawqufan. Amma hadisin an ce da'ifi ne, amma tabbas yana da shawahid. Wato ainihin wannan ma ya kawo shi Imamu Nawawi cikin Arba'una Hadithan, amma farkon sa, ba duka hadisin ba. Al hadisu sadis wal khamsuna: la ta'ata fil ma'siya, babu biyayya a cikin me sabo. Ana Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'ata fi ma'siya, babu biyayya a cikin sabo. Duk wanda ya so ya ce a bi shi ko a yi kaza, in dai abin ya saba wa Allah da Annabi, za a bar shi. Innama ta'atu fil ma'ruf, kadai dai biyayya a cikin me, a cikin abin sani a shari'a. Kamar yadda asalin hadisin cikin wanda suka fita yaƙi, shugaban sai ya ce musu su zo su shiga wuta, suka ƙi shiga, suka daddakata, suka ce sai an dawo an tambayi manzon Allah. Da aka dawo sai manzon suka gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce dan ya ce ku shiga wuta sai ku shiga cikin wuta? Yana cewa ai ni shugaba ne, annabi ne na dani. Ya kunna musu wuta ya ce su shiga. Manzon Allah ya ce da kun shiga to da har abada ba za ku fita ba. Ya ce innama ta'atu fil ma'ruf. Ai ko an sa muku shugaba, ai ba komai za ku dinga yi sai ku yi na rashin hankali ba. Duk abin da ya faɗa sai kun auna kun ga yayi daidai. Istafti qalbaka wa in aftaka nasu, ka tambayi zuciyarka ko da mutane sun baka fatawa, wa aftauka, ko da ku sun baka fatawa. Balal insanu ala nafsihi basira, mutum yana da basira, yana da ilimi akan kansa. Da abin da aka gaya ma kai ma ka auna, an baka, kai ma kana da yanci ka duba abin ya dace akan kanka ko bai dace ba. Ba wanda ya san kansa kamar mutum. Muttafaqun alai. Al hadithu sabi wal khamsun: thawabul ijtihadi fil qada, lada da sakamakon da yake cikin ijtihadi. Ijtihadi shine mutum yayi ƙoƙari akan mas'ala, bai samu hukunci karara ba, amma sai ka riko da wasu qawaid sai yayi. Ana Abdullahi bin Amr wa Abi Hurairah radiyallahu anhu ma, sahabbai biyu kenan, qala, suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hakama al-hakimu, idan mai hukunci ya hukunci, fajtahada, sai ya ƙoƙari, wa asaba, kuma sai ya dace da daidai, to falahu ajran, ina da lada guda biyu, ladan ijtihadi da ladan kuma dacewa da me daidai. Wa idza hakama, idan ya hukunci, ba haka kurin fa zaka ce zaka ijtihadi ba, ba gama karance Qur'ani ba, ba gama karance littattafan fatawa ba, ka ce zaka ijtihadi. Sai ka gama bincike kaf, ba aya da ta faɗi hukunci akan wannan ko hadisi, ka tuntuɓa, to shine fa sai kai wannan ijtihadin. Ba kurin an tare ka hanya mai hukuncin abu kaza ba, ka ce to bari kai ijtihadi. Kai baka karance Qur'ani ba, kai ba ma da cin Qur'ani ba, kai baka fassare ba fassare ma Qur'ani ba, baka karance littafin hadisan Annabi duk ga suna a dawane, ka ce zaka yi ijtihadi, ba haka ake nufi ba. Daman alƙalin bai zama alƙali ba, ana ibara ce akan sai da me ya gama karaɗe Qur'ani, ya karaɗe hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to kuma sai ya rasa wannan fatawa da zai ba da bisa aya ko hadisi, to sai ijtihadin. To idan ya ijtihadin kuma fa aqta, sai ya kuskure, falahu ajrun wahid, ina da lada kwara ɗaya, ladan ijtihadi. Ya rasa ɗaya ladan saboda kuskure ya ba dacewa ya ba. Muttafaqun alai. Al hadithu thamin wal khamsun: usulut taqadi. Sai dai a lokacin mutum kama a ce bai da ilimi, bai da ilimin Qur'ani, bai da komai, sai matsala ta faru da shi, kamar yadda zo a cikin hadisin da sabon nan guda biyu suka yi tafiya, janaba ta same su, sai suka rasa ya za su, wani ya samu ya birgima a cikin ƙasa, ko ina ya zaba kansa ƙasa, ɗayan kuma sai ya shafi iya fuskarsa da me da hannunsa. Suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ke ga mishi wannan ga abin da ya kamata za ka yi. Shi kuma sai ya kiyasi cewa ai tunda misali karamar alula idan hadasi ƙarami ne ana wanke kaza kaza, in kuma janaba ce duk jiki za a wanke. Sai ya gaya mishi ga yadda za ka yi. Misalan suna da yawa. Usulut taqadi, tushen da ake riko da shi wajen mai yin alƙalanci. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce law yu'dan nasu bi da'awahum, da za a baiwa mutane da mai da'awa. Kurin da mutum ya zo ya ce ina bin wani kuɗi, sai a ɗauka a zara da kuɗin wancan mutumin a bashi. Wani ya kashe min ɗan uwana, kurin sai a mai a kama shi ma a kashe shi. Law yu'tan nasu bi da'awa ladda'a rijalun, to da wasu mazaje sun yi da'awa, sun yi ƙarar dima a ƙaumin, jinanan wasu mutane nasu, Wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Haka ne ko? Sai su ce ana ta ƙara musu da yan uwa saboda wani suna zuwa su ce an kashe musu, ko su ce ana ƙara musu da dukiya saboda wani suna ƙara cewa me an ce musu kuɗin su. To ba haka abin yake ba, ba da ka ake hukuncin ba. Ga ka'ida shine walakinil yaminu, sai dai ita rantsuwa alal mudda'a alai, tana kan wanda yake an kashi ƙara. Hadisin sai a taƙaice a nan. A wani wurin kuma sai zo me lakinil bayyinatu alal mudda'i, hujja tana kan wanda ya ka ƙara, wal yaminu ala man ankara, wanda kuma ya musaita sai ya ce to rantsi. Za a fara da almudda'i, wanda ya ka ƙara, a ce ina shaidarka, ina hujjarka, babu. Sai a ce me kai kuma da aka ƙara rantsi, ka barrantar da kanka daga wannan kes ɗin. In ya rantse to shikenan kes ya zo ƙarshe. To tana ake warware abubuwa. Wannan ɗaya ne daga cikin tushen. Kenan ana komawa wajen tabbatar da gaskiya ta wace hanya? Shine ta hanyar kafa hujja ko shaida. In an kasa sai a tsallaka ɗaya tsagin, shine mai tsagin kare kai, shine a rantse sai a barrantar da kai. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Al hadith at-tasi wal khamsun, qawadihu shahada, waɗansu abubuwa da suke suka akan shaida. Akwai lokacin da shaida, tunda an ɗan shiga cikin taqadi, ana karɓar shaida, to ba kowa yake zama shaida ba. Akwai wasu abubuwa da suke zama mawani, awaiq, sawad, masu karewa, masu kangewa ga barin karɓar shaida mai shaida. An Aisha ta radiyallahu anha marfu'an, hadisin marfu'i ne, la tajuzu shahadatu kha'inin, shaidar maha'inci ba ta inganta, wala kha'inatin, ko maha'inciya mai cin amana. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ci amana Allah, kar ku ci amanar manzon Allah, kar ku ci amanar da take a tsakankaninku kuna sane. Wala majludin, sannan kuma ba a karɓar shaidar wanda aka zane aka bulale haddan, domin an zama da adalci, ba adali ba ne ba. Duk wanda yake ya taba aikata wani aiki da aka masa haddi, to an daina karɓar shaidarsa har sai ya gyaru. Wala zi gimrin, kuma abocin kullaci, haƙo shine gimrin kenan, ala aki, a bisa ɗan uwansa, kamar yadda zo a cikin musallas ko algamru ma'un gazura wal gimru hiqidun sutira wal gumru dhu jahalin sara fihi wa lam yujarribi. To al gimru shine al hiqid, shine wato ainihin kullaci, wato ainihin ko riko. Duk wanda yake damun ina jin haushin wannan mutum, kirs yake jira ta faɗo kansa, kuma ta faɗo, waƙa ce yau shi zai abinsa, ya ce yau Allah zan ga wanda zai ƙwace ka. Sai ce sai ya shirya kalmomi masu kaushi a gaban alkali wanda zai kadahin wannan, to ba za a ansa ba. Wala zaninin, ko kuma wanda ake tuhuma fi wala'in, a cikin walicci, ana ganin bawa ne shi yantacce ko ba bawa ne, ba bawa ba ne yantacce, shine zanin. Shine a ɗaya kira da ake karanta wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Manzon Allah shi ba abin tuhuma ba ne akan mai gaibi. Wannan Qur'ani kenan da yake da gurin Allah. Allah ya tabbatar cewa amintacce ne, amin jiddan, amin jiddan, shine wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Shi kuma dhanin marwaci kenan. Manzon Allah baya ruwa da Qur'ani, duk wanda yake so zai sanar da shi. Wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin kuma shine mai abin tuhuma ta hanyar tsara ma Allah ko kuma rage wa Allah subhanahu wata'ala. Wala qarabatin, ko wanda ake tuhuma akan sha'anin kusanci ko yan uwantaka, ma'ana kamar wanda ake tuhumarsa ya jingina nasabarsa zuwa ga wa'yansu mutane kuma ba dan cikin nasabarsu ba ne ba, ma'ana ya zama da'i kenan, ya zama na yana da'awar intisabi zuwa ga wasu jama'a, yana cewa su wane su ne iyayensa ba su wane ba. Takamaimai yanzu an kasa gane su waye, ina ne cikakkun iyayensa ko nasabarsa. Walal qani min alil baiti, ko kuma wato ainihin mai roƙo, ko kuma mai wato ainihin bara kenan, ko kuma ɗan aiki daga cikin ahlul baiti, ma'ana wanda yake yana cikin ahlul baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai ahlul baiti an hana su me, ba a ba su sadaka sai dai kyauta. To wanda ya zama ya ahlul baiti ne amma yana cin sadaka yana karɓa, to wannan ba za a karɓi shaidarsa ba, ma'ana kamar ya zama da kansa wata adala da ba za a anshi sadakarsa ba. Rawahu Tirmidhi, hadithin Tirmidhi rawaito shi, amma hadisin ya samu rauni ta fuskar isnadinsa, amma duk da haka wasu malamai suna aiki da shi, kuma Sheikh Albani ya hassana isnadin sa ma ta wata hanya ta Tariq Amr, yawa Umay Amr bin Shu'aib din.
Alhadisu as-sittun adh-dhabhu wa adatuhu, yadda ake yanka da kuma karfan da ake yankan da shi shine adatu, shine materials ɗin da ake amfani da su wajen yanka. An Rafi ibn Kudaijin ko Khadijin da ana faɗa, radiyallahu an, shine namijin Khadija kenan. Amma galiba ka ce Khadija kamar mace mai wabi kenan, wata ke haihuwar ɗa yake mutuwa ko yake kafin wato ainihin take haihuwar ɗa take wato bakwaini kafin lokacin haihuwarsa. Amma ba wannan ba shine ma'anarsa ga Khadija ba. Duk sunan da aka ba wa wato ko sahabi ya zo da shi, ko da ina da wata ma'ana, yanzu duk wanda ya zamto ya sifantu da wannan sunan, kawai yanzu ibara ya sifantu da wani mai suna mai daraja. Yanzu wanda aka sa Khadija ta zama ibara ce akan wata mace mai daraja, maɗaukakiyar mace, babban mace a musulunci, mace ta musamman mai kima, wadda tarihin musulunci ba zai taɓa mantawa da ita ba, wanda musulunci ya fara daga mai wato ainihin taimakonta, addini ya ɗaga da mai da dukiyarta da kaza da kaza da shauransu, wanda ta taimaki musulunci da kanta da 'ya'yanta da aurenta da dukiyarta, duk irin wannan shine ma'anar Khadija. Saboda duk wanda aka sa wani suna na sahabi, to ba sunan za a kalla ba, wa za a kalla? Shaksiyar shi wannan, zatiyar wa aka sa maka wannan. To kurin kai ibara ne game da wani mutum mai wannan daraja, mai wannan suna, mai wannan irin sawabik din, irin wannan ayyuka na alkhairi da ya gabatar, shine ma'anar a yanzu. Na'am.
Yasir.
Yasir, na'am.
Kamar Yasir.
Yawa, kaga Yasir.
Fassara shi da kartagi.
Eh, yana ɗauka, kaga shi ai abu ne daga caca, duk da ina ɗauka kuma Yasir kama a ce mutumin da yake caca, to amma kuma yana zuwa da ma'anar Yasir kuma ai mai arziki, da Aisar da Yusra. Yasar shine asalin kalmar yasar. Yasar shine wadata, kuma sannan yasar cacan, to amma yasar wadata, aisar mawadaci ko mai kuɗi, yusra mawadaciya ko mai kuɗi, kuma sannan hannun hagu ma haka, sannan kuma yusra Yasir ka kuma mai shi kartagi kuma uban yan caca da ake faɗa. To kowanne yasa aka sa masa a wancan lokacin, to yanzu ya zama wani babban mutum da yanzu shi ake nufi, ba wannan ma'anar ba, insha Allah. Qala, yace qultu ya Rasulullah, Rafi yace na ce ya manzan Allah, inna laqul aduwi, a gyara nan ba al'aduwa ba, inna laqu al'aduwi, nan za a shafe ko nunun ɗin nan. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Inna radduhu, kaga ba sai inna raddunahu ba, saboda an yi mai idafa. Haka hadisi yace wa tasqudun nuna ne fil idafa nahwu laqitu sakinin rusafa. Kaga wa tasqudun nuna, nunun din jam'ul muzakkar salim da kuma musanna tana faɗuwa fil idafa. Nahwu laqitu sakini ar-rusafa, ma asluhu sakinina ar-rusafa. Ja'a muslimu Kano, kaga muslimuna Kano, amma sai zanto muslimu, limadha? Lil idafa. Inna la qul aduwi, yace hakika za mu haɗu da abokan gaba gadan a gobe, walaysa ma'ana mudan, ba mu da kuma wuƙaƙe, wuƙawa da za mu yanka wato dabba in mun samu abin da za mu yanka. Afa nadhbahu bil qasabi, to shin za mu iya yin yankan da wato kara, mu fiƙe kara mu samu dabba mu yanka wuyanta, mu caka mata karan nan mu tsinke kanta, ko kuma mu yanka wuyan jijiyarta? Ƙala, sai annabi ya ce ma an harar dama, duk abin da ya kwaran yadda jini, duk abin da ya zubar da jini, wa dhukira smullahi alaihi, kuma lokacin da za a sa shi ya kwaran yadda jinin nan sai aka kira sunan Allah a kansa, fa kul, ka ci. Ma'ana ba lalle sai wuka ba, ko me ka ɗauka in dai zai iya, ko karan ka fiƙe ka samu wato ainihin dabba ka sa ka ce bismillah ka yanka, in dai jini ya fita ya kai ya yanka har jini ya fita, to a ci kuran. Amma laisa sinna, in ban da haƙori, ka yi amfani da haƙori, wa zafra, wa zufra, a gyara ba wa zafar ba, wa zufra, zafra shi cin nasara kenan. Wa mislu fawdin ko zafarun najahu wal falahu najatu wal falahu, cikin Tazkiratul Huffaz, cikin wato mutaradifa din rabauta kenan. Sai ce wasa uhaddithuka anhu, zan baka labarin me yasa banda wayannan. Amma sinnu, shi haƙori, fa azmun, aika shi ne. Wa amma zufuru, a gyara ba zifru ba, zufru, shi kuma farce fa yace fa mudal habasha, Wuka ce ta wa'insu mutanen Habasha. A lokacin su wannan mutanen ba musulmi ba ne ba, kamar a ce wa'insu maguzawa ne. Famuda al-Habasha, wuka ce ta me, wuƙaƙe ne na me, muda jami'i na mudiya, ita ce ƙwaya ɗaya, mudiya ita ce wuka. To a lokacin Annabi yana kamar ana ƙyanƙyamantar da musulmi su dinga amfani da wasu abubuwa da maguzawa waɗanda suke ba musulmi ba suke amfani da shi. Almuhim da yan uwa kenan ba ma a cin abu sai an yanka shi, haka ne ko? Gashi mun ji azabuhum. Sannan kuma sai aka nuna mana da me ake yankan, da duk wani abu ba sai wuka ba, amma an tsame mana a ƙwaya biyu, banda kashi, banda wato ainihin haƙori, banda yawa, banda farce, tayyib, banda farce. Yace wa asabna nahaba ibilin. Rafi ya dora da magana ce sai muka samu wa'ansu raƙuma da aka kwaso su, shine nahab, ma'ana al-ibil manhuba, wanda aka wawaso su a yaƙi, wa ganam, da wasu tumaki da muka taho da su. Fa nadda min haba irin, sai wani raƙumi ya ƙaurace, nadda shine balle, haraba nafiran. Faramahu rajulun bisahmin, kurin a ga raƙumin nan fa za a asara sa, ina shiga cikin daji shikenan, sai da ko wani ya kama shi ko kuma dabbobi su cinye shi. Kurin wani a cikin mu sai ya ijtihadi, kurin sai ya sa kibiya sai ya harbe shi. Fa habasa, sai ya tsare shi, ma'ana sai ya sa raƙumin nan ya faɗi a ƙasa yin gaba. Qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ga manzon Allah shi wannan sahabi, sai manzon Allah ya ce masa ai inna li hadhihi awabid, haƙiƙa wa'annan wato dabbobi na gida, to a cikin su kuma akwai wa'insu ƙauratattu. Kaga wancan awabid din, qaidil awabidi, awabid mu duba ƙasa sai ce jam'u abida, ai gariba, akwai baki a cikin su. Yuqalu, ana cewa a Larabci, ja'a fulanun bi abida, ai wani ya zo da abida, ai bi kalimatin, ya zo da wata kalma baƙuwa, shine abida, shine wato ainihin ƙauratacciya, sharida, wadda ba a cika amfani da ita ba. Au fa'alatin munaffira, ko ya zo da wani aiki, ya yi wani aiki, wato ainihin wani mugun aiki, ya ce kai ya sako ta, ma'ana ya ballo wata magana mai ta tashin hankali, sai a ce za a bi abida. Yuqalu, ana cewa abadat ta'abidu ubudan, wa yuqalu ta'abbadat ay tawahhashat, ta zama kamar mai dabbar daji. Wal muradu anna laha tawahhushan, abin da ake nufi da ya ce inna li hadhihi awabid, suna da wani son zama na jeji, ma'ana dabbobin gidan akwai kuma da ɗabi'ar su ɗabi'ar na dawa ne. Ka awabi da wahashi, kamar ƙauratattun dabbobin jeji suke. Fa idza ghalabakum minha shay'un, idan wani abu daga cikin waɗannan dabbobi na gida ya rinjaye ku, suna so su zama muku na daji, fa fa'alu bihi hakaza, kamar yadda wannan bawan Allah ya musu, ya ce to ku yi musu haka. Kaga asalan me ake wa dabban gida? A kama a yanka ko a soke. Amma idan za ku yi asarar ta, ya halatta ku me kenan? Yawwa, a harbe ta. In ta mutu shikenan, sai a wato ainihin cinye, tunda daman da za a harba ai za a yi ramiyin ne da me? Bismillah. To wannan ramiyun daidai yake da a ce an je an tadda ita an yanka ta da bismillah ne. In kuma an tadda ta bata karasa ba, sai a ɗauka karasa ta da bismillah din. Muttafaqun alaihi. Al-hadith al-hadi wa sittun, al-ihsanu fi dhabhi, kyautatawa a wajen yanka. Ba a so a dinga yanka dabba a wulakance, a ce sai an gama wasan sallah sannan za a yanka ta, ko sai an bata wahala. La, a yanka ta a cikin sauƙaƙawa. An Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsan, haƙiƙa Allah ya rubuta kyautatawa ala kulli shay'in. Tunda Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin, ai shikenan Allah ya rubuta ihsani akan komai. Kuma ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, ba wani abu ne sakamakon kyautatawa ba sai kyautatawa. Fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitlata, to ku kyautata kisan. Duk sanda za a kashe wani abu ko za a kashe mutum, a kashe shi cikin kyautatawa, shine kada a ƙetare iyaka a wajen kashe shin, ko kuma a yi masa hanya mai kyau. To wasu ka ce idan akan haka aka tafi, to za a togace wani salo na kisa. Shine a nan faqultu mu'alliqan wa yustasna min hadha al-ihsan ko min al-ihsan fil qatl al kayfiyya al muttaba'a fi qatl wa rajm zani al musan aw zaniya, ko kuma wa yustasna min dhalika halatu ma idza kana al jani thayyiban fa innahu ala halatihi ma'a ghilzatiha. Haka malamai suka faɗa. Wanda shari'a ta ce in an kama za a kashe shi ta hanyar jifa, kaga aka ce za a jefe shi duwatsu, kaga a dinga jifan mutum da dutse har sai ya mutu.
Kaga ai kisan irin ta Imru da Kaisi ne, cewa ba rai ɗaya ce za ta fita ba. Walau annaha nafsun menene tasaqat sawiyatan walakinnaha nafsun tasaqatu anfusa. Duk wanda za a jefe shi ya mutu, ai kaga me kenan, zai ɗauki lokaci, kuma a cikin wannan akwai nau'i na rashin kamar kyautatawa a gare shi. To wannan yanayi ne da ya zo haka za a tafiyan masa da shi, ya saba da mai kenan ragowar normal kisa da za a yi wani. Amma haka ma shi ma wanda ya kashe wani bisa wulakantarwa, ya samu kaza ya kashe wani ta wulakanci, ko ya caccaka masa kaza ya kashe shi, ma za a yi masa haka bisa ka'ida: famani itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci kuma ku kama shi ku yi mata ta'addanci bi misli, da misalin hanyar da yayi, kuma ku yi mata wannan hanyar. Shine bi misli ma atada alaikum. Sai dai hanyar da aka hana, kada a kashe shi ta hanyar tsafi. In yi tsafi ya kashe wani, ba za a masa sihiri ba, sihiri babu kyau. Ko wani ya zo yayi wato yayi liwaɗi da wani ya kashe shi, shi ba za a ce za a masa liwaɗi ya kashe shi ba. Ko wani ya zina da wata ya kashe ta, ba za a ce ko mace ce, ko Allah ya kiyaye, ko a ce wata ta yi maɗigo da wata ta kashe ta, ba za a ce ita ma a yi mata maɗigo a kashe ta ba. Wannan bi misali hanyoyin da haramtattu ne a shari'a, sai dai a sara kansu. Sai dai duk wata hanya da ba wannan ba, wani ya kama wani dinka dukansa har sai da ya kashe shi, shi ma a kama shi a yi ta dukansa. Wani ya kama wani shaƙe sai da shi ma a kama shi a shaƙe shi har sai ya mutu. Wani ya hau da wani tunkuɗo shi daga wani guri, shi ma a hau da shi a tunkuɗo da shi. Da hanyoyi makamanta wa'annan shine bi misali ma atada alaikum. Wa idza zabahtum, idan za ku yanka, fa ahsinu dhabaha, ku kyautata yankan. Zai ɗauka zabaha kuma zai ɗauka ma'ana zibaha a matsayin ismul mim hay'a kenan, ma'ana yanayin yankan ya zama cikin mai kyautatawa. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa. Daga cikin karar isanin kenan, a zo ana dadirawa dabba wuka wadda take ta wato ainihin ta dagushe, wannan baya cikin isani. Wal yurih zabiyata, sannan ya huta da dabbar. Kaga kenan anan zaka fitar da mai wato wasan dabbar da ake ko wasan sallah, an je a waje ga dabba sai ta gama gajiya, sannan kuma sai a kada ita sannan a yanka. Ba a san haka ba, a bata iraha ba. Daga cikin nan Imamun Nawawi ƙarƙashin wannan hadisin a cikin sharhin sa na Arba'una yake cewa in za a yi washin ma a matsa kusa, kada a wasa wuka tana kalla. Sannan kuma ana a yankan a yanka lokaci ɗaya, kada a da yankawa ana dakatawa, ana yankawa ana a yanka lokaci ɗaya a gama, shikenan. الحديث 62، hadisi na 62: اللحوم المحرمة, namomi ababen haramtawa. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma قال يتي حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر الحمر الإنسية. من زن الله يا حرمتا a ranar yaƙin Khaibara jakuna na gida, ba al wahshiya ba. Akwai humurul wahshiya, sune na dawa, al insiya kuma na gida. Wal humal bigal, da kuma naman ko naman makin wato alfadari. Alfadari wata dabba ce wato ta fi zaki, ba ta kai doki ba. Wa kulla zinabin, da duk wani abu ma'abocin fiƙa, min siba'i, daga asiba. In an ce asiba, ita ce duk dabbar da take da haƙorin fiƙa kuma take tsalle ta tumami akan mutum ta gan shi, ko dabba ma daban ta farauce ta, kamar zaki, kamar kura, kamar damusa, duk wayannan siba ne. Siba guda ɗaya shine sabu'u kenan, sabu'u bisin shine dabba, duk dabba take da fika a hannunta, take da farce a kafarta, kuma sannan idan ta ga mutum za ta far masa, to wannan sunanta wato siba. Ba a cin naman su ga baki ɗaya. Duk da dai shi zaki yana yin azumi, akwai lokacin da zaki baya cin mutane, ko a daji ko ka haɗu, akwai wasu kwanaki da yake warewa baya cin abinci. Kuma shi mai cika farauta sai ya je yunwa. Kura ce ko ba ta buƙata, sai in ta ga abu sai ta farauta, ko za ta kurinta kashe ta ƙyale sai ta yi. Sannan ya ce wa kullazi mikilabin, da dukkanin ma'abocin farce, minat ɗaya, duk wani tsuntsu wanda yake da farce shi ma, kamar mikiya, kamar shirwa, kamar hankaka, duka waɗannan suna da me, suna da farata. Da dukkanin dangin tsuntsayen da suke da farce, kaga yanzu kamar mikiya, har zaki tana iya kamawa in ta caka masa wannan farce, in dai ya rutsu to sai ta ɗaga shi. Damusa daman ba kuma abin da ta raina ma kamar damusa. Mikiya Da ta raina damusa da ta ganta, in dai ta sauka kuma ta buɗe wannan faratan, to wallahi sai ta kama ta. Kuma dama abin da take, in ta tashi sai ta je kan wani dutse, in ta sake ta yadda wannan in ta buga can, to ta mutu, sai ta sauka. To su kuma daman dabbobi da sun ga wannan mikiya ta kamo dabba, to alhamdulillah abinci ya zo. Amma duk suna can alaɓe saboda sun san dabba in fa bata mutu ba, to matsala za ta faru. Tana direwa, musamman damusa aka dire ta kuma kuka kewaye ta, ai shikenan ita kuma ta samu abinci. Yasa suna ɗallaɓe da mikiya ta buga ta, in suka bata shura ba, to insha Allah nama ya zo, sai a zo a kewaye. Ita kuma mikiya babu ruwanta da ta kashe, wani lokacin ba ta buƙatar kurin, haka Allah ya turo ta ta yi. Akwai wasu dabbobi su suna buƙatar abincin a daidai wannan lokacin, sai ta zo ta yi abin nan. Wani lokacin kuma ɗan abu kaɗan za ta tsakura, shikenan sai ta tafiyar ta. Su kuma sai su ci gaba da budidi badada akan wannan dabba. Komai na Allah da hikima. Rawahu Tirmidhi. Wasil. نعم. الحديث الثالث والستون تحريم تشبه الرجال, haramta kamanceceniyar maza bin nisa'i da mata, wal aksi, da haramta akasin haka, ma'ana haramta mai kamanceceniyar mata da maza. Namiji ya zamansa a namiji, mace ta zamanta a mace. Walaysa dhakaru kal untha, haka Allah ce, namiji ba kamar mace ba. Da dai ko magana ita wato ainihin babar Maryamun ce ita na Nana Hannatu kenan, ko kuma magana Allah ce wa inni wato ainihin la falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. To waye faɗi wannan wa laysa dhakaru kal untha? Ita Hannatun ce ko kuma Allah subhanahu wataala? To ala ayi hal, ko wane ne ya faɗa, kaga a cikin Qur'anin dai Allah ya zo, kuma Allah bai inkarin abin bai ta kariri. To shi yasa har yanzu wannan walaysa zakaru kal untha ta gaje da turawan duniya akan sun rasa yadda za su mai da mace ta koma namiji. Tun da ya ce walaysa zakaru kal untha, to ba wanda ya sai mai da mace ta koma namiji, ta fuskoki kuma daban-daban. Akwai abubuwan da an haɗu, akwai kuma abubuwan da an rabu sosai da sosai. Namiji zaman sa a namiji, mace ta zamanta a mace, saboda akwai asalin halitta da take a jikin mace. Ko da fuskar namiji ta koma ta mace, to akwai wasu abubuwa a cikin jikin macen da ba za su taba zama irin na namiji ba. Ko da daga cikin cikinta nake nufi, cikin cikinta da wasu abubuwa, akwai abubuwan da bai isa ba, domin kowa komai ya isa a sa masa mahaifa ta yi aiki a cikinsa? Babu, zai yiwu ba. To saboda haka akwai wasu ma na'urori banda wa'annan wanda babu, da wasu sirrika da Allah ya sanya wa mace, karanta mata jin zafi tana da shi akan na namiji, karanta mata sanyi akan namiji, da wasu abubuwa da musamman da Allah yake bancin halittar mace da halittar namiji ba su taba haɗuwa ba. To duk wanda yake so ya ballo daga waccan ɗabi'a ta sai koma wannan, zai zama abin zargi a shari'ance, kuma rashin yadda ne bima qasama Allahu lak. In Allah yake a namiji, shi yafi dacewa da kai. In Allah yake a mace, shi yafi dacewa da ke. Allah bai taɓa yin wani abu ba face shi yafi zama daidai. Duk abin da Allah ya shine daidai, duk abin da Allah ya shine mai kyau. La'ana Allahu al-mutashabbihin, Allah ya la'anci masu kamanceceniya, a matsayin jumla ce khabariya kenan, ko kuma jumla ce khabariya amma mai insha'iya du'a'iyya. Allah ya la'anci almutashabbihina, masu kamanceceniya, minar rijali, daga cikin maza, bin nisa, da mata, wal mutashabbihati, da masu kamanceceniya daga cikin mata, minan nisa'i, daga cikin mata, bin rijal, da maza. Wato kamar lafazin da yake cewa la'ana Allahu al-muqannathina kenan ko minar rijali wal mutakhannith wal mutarajjilati minan nisa, haramun ne. Ko la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatal mar'a wal mar'a talbasu libsatar rajul, ba kyau. Kowa ya zauna a tsaginsa, mace mace, namiji kuma namiji. Rawahu al-Bukhari. Al hadithu rabi wa sittun, li kulli da'in dawa, kowane ciwo yana da magani. Ga littafi nan ko Adda'u wad Dawa na Sheikhul Islam Athani Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah, ko kace masa wato ainihin Aljawabul Kafi liman sa'ala anil dawa'i shafi. Li kulli da'in dawa, duk wani ciwo yana da magani, sai dai kurin a samu ko jinkirin warkewar saboda sharaɗan ba su cika ba, ko kuma Allah haka ya kaddara. Akwai da'un udal, Laraba suka ce da'un udal ciwon da ya jin magani, ba wai ya magantuwa ba ne, Allah ya kaddarta masa ba waraka. Akwai maganin da ba zai warku, wato ba za a waraka ko kuma ba zai warkar ba. Ciwon ba na waraka ba ne ba, saukin shine mutuwar kurin.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anzalallahu da'an, Allah bai taɓa saukar da wani ciwo ba, Allah bai taɓa saukar da wata jinya ba, illa anzala lahu shifa'an, face sai ya saukar mata da waraka. Ya zo da lafazin kuma dawa'an, amma shifa'an rawahul Bukhari. Kenan duk wani ciwo da kake fama da shi, ki sa rai, ka sa rai cewa mai Allah zai iya baka waraka. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. الحديث 65 الرؤيا وما يتعلق بها، mafarki da abin da yake alakantuwa da mafarki. An Abi Qatada, daga Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i kenan, radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya as-salihah, mafarki na ƙwarai, as-salihah mafarki mai kyau kenan, min Allah. Duk sanda kai mafarki ka ganka ka je Maka, ko kana karatun Qur'ani, ko kana sallah, ko kana zikiri, ko kana wani abu na alkhairi, to min Allah. Wal hulmu, shi kuma mafarki na mara kyau shine alhulm kenan, min shaitan, daga shaitan yake. Shi sa ma sunan ya bambanta, mafarki mai kyau a kira shi ru'ya. Fa idza ra'a, shi sa can yake cewa ko qalu adghasu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al ahlami bi alimin. Wannan kurin ya shan mafarki ne, bacci ne kurin wannan, ba mafarki ne ba mai kyau. Fa idza ra'a ahadukum ma yuhibbu, idan ɗayan ku yaga abin da yake so, idan kai mafarki kaga wani abu da kake so, kai mafarki wato ainihin da Allah, ko kai mafarki da annabi, ko kai mafarki da sabon annabi, ko kai mafarki da mala'iku, ko ka shiga aljanna, ko kai mafarki an baka hannun littafinka a hannunka na dama, ko kai mafarki ka samu dai wata nagarta sosai ko wani alkhairi, to wannan fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu. A gyara nan ba yuhibba ba, yuhibbu, fataha da shadda, to ba fataha da shadda ba ne, damma ce. Illa man yuhibbu. In kai mafarki mai kyau, kakka ga wa kowa sai wanda kake so, wanda zai ma fassara mai kyau, zai kudirce ma alkhairi a kansa. Kai ya fassara maka fassara mara kyau kuma ta me tawakana, ko kuma ya sa ma shakka a cikin al'amarinka. Wa idza ra'a ma yakrahu, idan kuma mutum ya mafarki ga abin da baya so, to falyata'awwadh billah, ya nemi tsari da Allah. Ya zo ma cewa yayi me, ya juya daga barin da yake baccin, sai ya isti'aza, har tofi ma yayi, ya ce a'udhu billahi. Kana farkawa kai mafarki mara kyau, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tsagin jikin da kai wannan mafarkin sai kai haka top top sau uku, ba miyau ba yawo, kurin haka za ka yi top top sau uku, sai ka juya ɗaya barin. Idan a dama kake ka koma hagu, idan a hagu kake sai ka koma ina, ka koma dama, ko kuma ka yi mai rigingine ka kalli sama, kar ka gaya wa kowa, to na mafarkin ba zai faru ba. Amma sai kai haka, in ka yadda kuma ka faɗa, to zai faru, zai iya faruwa kuma zai iya faruwa, amma faruwa ta fi kusa. In dai kai mafarki mara kyau, to kana farkawa abin farko shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai tofi uku a tsagin da kai wannan mafarkin, sai ka juya. Kuma gari ya waye kai shiru, ko akan ka ne, ko akan iyalinka, ko akan gida, ko akan waye, ka ja baki kai shiru, to abin ba zai faru ba. Wa idza ra'a ma yakrahu falyata'awwadh billahi min sharriha wa min sharri shaytani, ya nemi tsarin Allah daga sharrin wannan abu da sharrin shaitan. Wal yatful, a gyara ba fil ba ne, ful, tafala yatfulu je nasara yansuru, wato ainihin ma'auninsa. Wal yatful thalathan, yayi tofi sau uku. Wala yuhaddith biha ahadan, kada ya zantar da wani ya bashi labarin abin da ya faru. Abin da malam bai wannan riwaya bata karo ba, a riwaya da malam ya kawo shine ya canza ya juya daga wannan kuibi, to ya tabbata shi ma. Fa innaha lan, kaga haka annabi ya faɗa, fa innaha lan tadurruhu, ba za ta taba cutar da shi ba. Ba za ka ce lan, lan ba abadiya ba ce, kurin dai lan tadurruhu. الحديث 66 حسن إسلام المرء, kyawun musuluncin mutum. Yaushe mutum yake zama musulunci, yake musuluncinsa yake zama mai kyau? An Ali ibn al-Husayn, daga Ali dan Husayn dan Aliyu kenan, jikan Sayyidina Ali rahimahullah, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ay tarkuhu ma la yakhussuhu wala ya'nihi wala yahtammuhu, duk abin da bai shafe ka ba ka bar shi. Ma'ana duk abin da ba zai zama akwai maslaha ka ba a cikin sa duniyawiyan wala ukhrawiyan, ka ƙyale shi. Ba ana nufin mutum yana cikin ina yin zalunci ko yana ba daidai ba, Za ka yi mishi magana ya ce maka min husnul islamil mar'i ko tarku ma la ya'ani, ba haka ake nufi ba. A'a, ana magana da wata qadiyya ko a social media wata qadiyya ake tattaunawa ko wata magana ta zo, ba lalle komai sai kai comment akai ba, ba lalle komai sai ka faɗi matsayarka ba, ba lalle komai sai kai rubutu ba. Duk abin da yake ka tabbata ba shi da wata manfa'a duniyawiyya ajila ko ajila ko manfa'a ko maslaha duniyawiyya ko ukhrawiyya, barinsa shi zama alkhairi a gare ka. Ba so ake komai sai kai magana ba. Wani abin alkhairin shirin shi ne alkhairin kurum. Abi Hurairah wa rawahu Tirmidhi an Ali ibn al-Husayn wa an Abi Hurairah. Hadisin Albani ya inganta shi. Al-hadisu sabi wa sittun, al-adabul hasan, ladabi mai kyau, tarbiyya. An ce adab, ta'dib kenan, ladabtawa, tarbiyya, reno. An Ayyuba bin Musa ibn Amr ibn Sa'id ibn al-As an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, ma nahala walidun, babu wani mahaifi da ya taɓa baiwa waladahu ɗansa min nahalin wata kyauta afdala mafi kyawu min adabin hasanin daga ladabi mai kyau. Ba a taɓa baiwa wani ɗa, wani uba bai taɓa wa ɗansa wata tarbiyya ko kyauta gundumemiya mai tsoka a duniya ba, kama a ce ya raine shi akan san Allah da san annabi da san addini da kuma wato ainihin kyakkyawar rayuwa, a koya masa sana'a, nema da aiki, da ya zama mutum kuma ya mutunta mutane, kyakkyawan mu'amala. To wannan shine ta'adib din da ake nufi, ladabi. Ba iya ilimi kadai ba, a koya masa ilimi da kuma tarbiyya, a koya masa kuma duk abin da ya lazamci haka, sana'a da aiki da kuma wato ainihin kama kansa da wasu abubuwa na rayuwa. To shine ta'adib. Shi yasa ba da ba a kiransa ma ta'alim, ta'adib. A cikin ta'adib kuma da ilimi, ba iya kuma shine ta'adib ka ladabtar da ɗanka ya iya gaishe da mutane, ya iya sana'a da kasuwa, amma ba ilimi, ba zuwa makaranta ba, shi ma ba ladabi ba ne ba. Farko shine ka fara dasa masa imani, ka shuka masa bishiyu da dashe na imani, aqida ta musulunci ta rigaya, kamar yadda mai risala ya faɗa, ya ce wa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiq sharru ilaiha. Zuciyar da alkhairi aka fi kwaɗayin zai zo gare ta ya zauna, ita ce wadda sharri bai fara ba. Tun kafin a fitsare zuciyar ɗanka, kai maza kai mar da shi. Duk wanda aka dasa aka cika zuciyarsa da san Allah da san annabi, san addini da kuma san ilimi da kuma bin hanyar ilimi da riko da hanyar ilimi, to ba wanda zai iya lalata maka. Duk inda zaka sake shi ya je, ba wanda ya isa ya gayyara shi, saboda an gama dasa shi. In bai canza ba, za a canza maka shi ba. To amma idan ɗanka babu ilimi ba tarbiyya, to zai iya dawowa duk wani abu da kake gani mai muni a duniya zaka iya samun sama ya fi haka. Kuma kana da zaka ansa tambaya a gaban Allah akan wannan. Na'am. Intiqa'ul ashab, al-hadith الثامن والستون, hadithina rawahu Tirmidhi. Na'am, Tirmidhi rawaito hadisin, amma hadisin da'ifi ne wato ainihin, amma ana amfani da shi a baban targhib akan ladabtarwa. Wannan abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, tunda kullukum yani kullukum ra'in, hadisin Ibnu Umar ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ana Abi Musa, al-hadith الثامن والستون, intiqa'ul ashab, zaba, tatowa, tato abokanai. Ba kowa ake abota da shi ba, sai ka tata, ka tato, sai kin samu kawaye na kirki, na ƙwarai, na gargaru, waɗanda za su yi miki amfani ko a ilmance ko kuma a sana'ance ko kuma a aiki ko kuma a rayuwa, masu amfani. Ana Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mathalul jalis salih, misalin abokin zama na kirki na ƙwarai, wal jalis su ko wal jalis sawi, amma dai asu din dai ana iya faɗa sau'in ko asu, da abokin zama mai muni, ka hamilil miski, kamar mai ɗauke da turare ne, wa nafikhil kiri, da mai busa ziga zigi, shine makeri kenan. Kiri shine ziga zigi, wannan abin na fata guda biyu da a makera, mai kira yana daddanna su haka. Fa hamilul miski, kaga mai ɗauke da miski, ma'ana mai sai da miski ko mai sana'ar miski. Wannan an faɗi miski ala sabilil misal, kurin mai sai da turare. In ma an yi hadiyaka, ko dai ya baka turaren kyauta kenan, shine an yi udiyaka kenan, kamar da malamin fassara. Wa in ma an tabta aminu, ko kuma ka siya, tabta a tashtari, fa ba'a wa bta'a. Wa in ma an tajida minhu rihan tayyibatan, ko kuma ka samu kanshi mai daɗi daga gare shi. Kaga dai me a cikin duka fuskokin ahwal din akwai alheri. To haka mai abokin zama yake na ƙwarai, ko dai ka koya daga gare shi ta hanyar ya koya ma, ko kuma ta hanyar mai ka kwaikwaya daga gare shi. Dole in dai abokin zama ne na kirki, sai ka amfane shi.
Wa imma a wa nafikul kir, amma shi kuma mai busa ziga zigi, imma an yi hurika thiyabak, ko dai ya ƙone maka, ya babbake ko ya gobare maka tufafinka. Haka ne ko inda ka lazamci zama kusa da shi zai iya ƙone kayan naka. Wa imma an tajida rihan, ko kuma ka tadda wani ƙanshi ko sansane khabithatan wanda yake mai muni mara kyau, ma'ana ƙauri, ko ya ƙona ma jikinka, ko tartsatsen wuta ya faɗa maka, ko kuma me ka tashi kana ƙauri kayanka duk sun abu. Kaga kenan wannan shine misalin mutumin kirki in ka zauna da shi, da kuma misalin wanda yake mai ba na kirki ba. To Annabi sai ya ce min intiqai. Wani na cewa anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi, fa in kana za sharrin fajanibuhu sur'atan, wa in kana za khairin faqarinuhu, wa lafazin faqaribuhu tahtadi. Wa la tashabil kaslana fi halatihi, la tashabil kaslana fi halatihi, kam salihin bi fasadi akhara yafsudu. Adwal jalidi adwal balidi ila al jalidi sari'atun kal jamri yudau fi ramadi fayakhmudu. Duk sanda mutum ke gogayya da wani wanda yake ba mai kyau, aljalid a nan wato ainihin mai kwazo, mai kaifin basira, mai ƙwaƙwalwa, mai kaza. Shi kuma albalid shine mai balada, kidahumi, wanda bai sa komai na ci gaba a rayuwarsa ba. To adwarsu, adwa shine yadda ake gogayya, yadda mutumin banza yake iya tasiri akan mutumin da yake mai na kirki, kamar ka ɗauki garwashi ka sa a cikin toka, shi ma mai zai zama? Toka zai zama. Duk nagartarsa in dai mai kirki na kirki yana ta yawo a cikin ba na kirki ba, duk sai ya riga mai ya zama shi ma irinsu. Abokin barawo barawo ne, ko kuma an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kwai. Shi sa wannan yake faɗa, Labidi ke faɗa, wato ainihin a waƙa suke cewa ma atabal mar'al karima ka nafsihi wal mar'u yuslihuhu jalisu salihu. Ba abin da yake wa'azantar da mutum kamar kansa, kamar ransa. Sai ce amma duk da haka mutumin kirki, abokin kirki, abokin zama na kirki yana wato gyara mutum. Gani ga wani ina sa mutum ya gyaru. Shi sa Annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. A wani lafazin ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kake abota da kowa sai da mummuni, mutumin kirki. Sannan kada wanda ya dinga cin abincinka sai mai tsoron Allah. Ka sha wahala ka nemo kuɗi, ka dafa, ka yi kaza, kuma ka kawo wanda yake ba na kirki ba, la ko walima ko gayyata ko wani a makamancin wannan. Alhadisu tasi wa sittun, nabahatul mu'min, farkawan mumini shine nabaha, intibai, tambihi kenan. Nabahatu, na faɗakar da shi, na farkar da shi. To mumini yana so zanto farkake, a faɗake kake, a watsake, watsakewan mumini duka ya faɗa shine hadar, al'akazu bil hadar kenan, riko da me kiyaya, wa khudhu hizrakum, yawa be careful, ko kuma ka kula sosai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah. Kaka zama sakare kenan, kaka zama lusari, kaka zama shashasha, kaka zama soko. Duk da dai kuma shi mumini kuma akwai nau'in dan sokancin fa tare da shi, amma kamar yadda Annabi ya faɗa, ma'ana sokancin shine yana ganin wani abin kuɗin sai iya haƙuri da shi. Haka Annabi ce al-mu'minu girrun karim, mumini ba gidaje ne amma mai karamci. Sai ce wal kafiru ko kuma wal fajiru, shi kuma kibbun, mutum ne mai wayan tsiya amma kuma la'im, kaskantacce. Shi ba zai yadda komai sai ya faifaye shi. Shi ko mumini wani abin kan yi haƙura da shi ya bar shi. To wannan sai zama karamci ne a gare shi, saboda ya tabbata bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa, bayan wannan daraja akwai wata daraja, bayan wannan kaza din akwai wani kaza. Amma wannan bai nufin cewa shikenan ka zama koma baya kullum, ka zama sakarai, ai ta cutar ka, in mai gida ne kai ko mai sana'a ne kai, ko a kamfanin ka ko a gurin sana'a ka ko a mu'amalarka da mutane, ka sa ido ka gane suwa suke zalunta ka, kuma ta ya ake zaluntar taka, ko kuma ka sa ido ka ga ta ya ake gurɓata maka ko iyali ko 'ya'ya ko duk ka gano. Kanka ce ai shikenan duk wanda ya shi da Allah ƙwarai, haka ma hanya ce, amma akwai wata hanya kuma bayan ita, ka haɗa shi da Allah kuma sannan sai ka tashi mai a tsaye. Kana zaune ana jifanka ko ana maka abubuwa da shauransu, sai ka ce ai su da Allah misali yayi kyau, amma ka tashi kula da sallar dare, addu'o'i, ko ka kulla, kana kulla harka ana wargaza ta, kai kuma sai ka dinga cewa ai shikenan kai musu Allah ya isa. Ka dinga tashi kai ƙoƙarin gano daga ina abin yake faruwa ko kuma me yake jawowa.
Gaibu ne, Allah zai iya bayyana maka wasu abu daga ciki, ka faɗaka ka gane me yake jawo maka wannan matsalolin. In matsalar ka ce ka gyara, in matsalar ce kai ƙoƙarin ya zaka dakatar. Wannan shine nabaha. Za mu karanta, annabi yana cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah: la yuldagul mu'minu, ba a saran mumini, min juhurin, daga rami, marratayn, sau biyu. In dai mumini ne, bai kamata a ce yana tsaye a bakin rami ba, ƙwaro ya fito da bakinsa ko kansa ya cije shi ko ya sare shi. Eh, sai ya matsa ma daga nan, sai ya dawo da wanda ba a sara ba, shi ma ya ƙara sara. Wai ai tawakkuli yayi, ai Allah ne ya kayyarta zai sare shi, sai ya sare shi. To daga sai ya ƙara bashi ɗaya gurin. To in kai haka, kai ba cikakken mumini ba ne ba. Wannan a bisa wannan misalin ya fito, amma sai zama misali ne ake buga shi duk wata gaba, duk inda aka kware ka, to kaka ƙara tsayawa ai ma har sau biyu. In aka yi ɗaya, zama to daga wannan ɗaya kada ya sake maimaituwa, sai dai muƙaddari. Ka yi ƙoƙarin dabara ya za ka kare, ko ka dakatar da abin, ko kuma ka kauce daga gurin. Shine ka'ida. Annabi na faɗa wani hadisi a cikin Sunan Abi Dawud. Abu Dawud ya babi Kitabul Hadar, littafin kiyaya. Ya aiki wani mutum zai je karɓo wata, zai karɓo wato ainihin haraji ko zai karɓo zakka. Sai wani yake cewa, ya manzan Allah, zan raka shi. To tun daga lokacin manzan Allah bai gama yadda da mutumin nan ba, sai ke cewa masa da sai annabi ke ga da sahabin nan: akukal bakariyu wala ta'manu, wannan dan uwan naka dan kabilar Bakar, kaka aminta da shi, ma'ana ka dinga tafiya kana sa ido a kansa. Suna cikin tafiya, suna tafiya, to sai ke tunato maganar manzon Allah: akukal bakariyu wala ta'manu, akukal bakariyu wala ta'manu. Kurin da aka zo wani guri, sai da suka je suka anso kuɗin, suna tafiya a hanya, sai ya ce ma da Allah, wani dan jira ni anan, yanzu zan je in dan dawo. A cikin daji fa. Sai ce to shikenan. Yana yankawa kurin sai wannan magana ta sake da masa: akukal bakari wala ta'manu. Sai dan bi bayan mutumin nan, ina leƙa sai gan shi ya ƙarasa wajen wasu 'yan daba, yana so zai haɗo kai da su, za su tarfa wannan sahabi a ƙwace wannan kuɗi. Daman ya riga da ya san kamar kes ɗin aike ne da tun lokacin da annabi zai aike shi. In so ƙwace, za a zo a yi kwacen, shi baya gurin. Sai an gama abin da aka gama, an gama operation, sai kuma shi ya bullo a matsayin ya je ya gama uzurinsa. Sai kuma saranka ya tafi dan annabi, kaga sai daga bisani ya dawo ya karɓi rabansa. Yana gano shi gashi tun ya nufaci wata daba zai je za a shiryo ta, sauran sai ya dawo, sai ya ɗauki abin hawansa, sai ya canza hanya ya ɗauke zai tafiyarsa. Shine hadar. Ba Abu Dawud ya kama shi a cikin Kitabul Hadar. Ka dinga tafiya, in za ku yi tafiya ka sa ido, da musamman wanda baka san shi ba yanzu za ku fara tafiya, ko musamman gurin da baka taba zuwa ba, ko musamman kaza. Duk wani abu da ka shiga ka dinga sa ido, ka kurin ka tafi kana saka kanka. Mutum dinga kama kansa, ya dinga sa lissafi da kuma kula a cikin al'amari. Kuma duk da haka sai me? Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Al hadithu 70. Musamman a daidaita. Eh, gaskiya ne malam ya faɗa, ya ce musamman a daidaita irin wannan yanayi. Kuma daga ciki kai tawakkuli, ka ɓoye, ka saya abubuwanka, sannan kuma ka dinga me? Yawwa, kana wasu 'yan muzurai, kai ma kana dan nuna da ba wata zarrafa, kurin ɗalibin ilimi ne kai, ba zarra komai, amma ka dinga nuna zarra kana ƙwarai da gaske, kana nuna ta. In ka ɗan yi ta koyaya da shauransu, sai duk da dai ustazanci ya gama ratsa kaka, amma ɗin ka dinga ɗan nuna kaza yana da kyau, jarumta ce. Da ɗan kalmominka da wasu abubuwan yau ga su shan faranan, sai ka dinga nuna kai ma wasu tashe tashe hankali da duk kuka halatta a wasu gurare da kuma duk ƙarya ne. Kaga in a ciki akwai wani mai ɗan ƙaramin tashin hankali, sai ka taso wani tashin hankalin da bai taɓa jin irinsa ba, ka ce duk da ku aka wannan tashin hankalin. To kaga ya ga shi ya shirya wani abu a cikin alai sau ya ji ka faɗi wani abu da aka yi tsawon wasu shekaru ko wasu kwanaki ana yi da kai aka yi, to ina kuma a cikin alai sau wani abu na minti 5 za a ya baka tsoro. To yana da kyau jarumta. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min. Haka annabi ya ce da wani mutum da ya ce, ya manzo Allah, idan mutum ya kama ni zai ƙwace min kuɗi na, ce kakka bashi kuɗin ka, dukiyarka. Ya ce in ya takale ni da faɗa, ce ka takale shi. Ya ce in ya kashe ni, ya ce kana aljanna. Ya ce in na kashe shi, ya ce yana wuta. Hadisi to jarumta yanzu an yi wani a'a hanyar abun nan ne. A wani yana dan kallon wasu abubuwa, bai gama abubuwa ka a aika shi yanzu, akwai wasu harkokinsa da duk bai kammala ba, sai kurin ya mika. In kana ganin cewa zaman lafiyar miƙa wace, sai ka miƙa, ko ba haka wani ba. Amma in kana ganin zaka bayyana jarumtar ka, tunato wa'annan baitukan na tsofaffin wannan gojayen na baya, sai ka jawo su, sai tsimi ya miƙe. Allahul musta'an. Al hadith 70, su ma Allah ya shirye su, Allah ya gyara mana su.
Allah gyara mu. Al-hadisu 70, khisalul khairi, ta'adodi na alkhairi, ɗabi'o'i na alkhairi. An Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Dharrin, ya Abu Dharrin. Manzan Allah ya ce, Abu Dharrin, ƙasa bata taɓa ɗaukar mutum mai gaskiya harshe ba, sama bata taɓa yin rumfa akan mutumin da yake mai gaskiya harshe ba kamar Abu Dharr al-Ghifari. Ya Aba Dharrin, la aqala kat tadbiri, yace babu hankali kamar planning, mutum zama cewa yana da tsara al'amari. Babu hankali kamar mutum zama cewa yana da mai tadbiri. Hatta Ubangiji ce yudabbiru al'amr, Allah yana tsara al'amari. Ruwan sama da za a yi, an sani duk sanda za a yi ruwan sama za a yi wato ainihin duro nawa za a yi, sannan kuma duro nawa da ɗigo kaza da kaza, iya adadin nan ko ɗigo ɗaya ba zai ƙaru ba, da ya ƙaru da ya haɗu shi kenan za a zuba daidai lokaci kaza, daidai guri kaza, a yanayi kaza da shauransu, abin da zai fito komai Allah ya ce shine tadbir, yudabbiru al'amr. Wala wara'a kal kaffi, sannan babu tsantseni kamar kamewa, alkaf, kamewa ga barin abubuwan da ba su kamata ba. Wala hasab, babu wani abin alfahari, babu wani abin karamci. Hasab shine wata ma'asura, ma'asi da makaranta a adabi, ma'asu shine makruma mutawaratha, wani abu da mutum ya gada daga iyayensa na karamci. To babu wani abin alfahari da ya zama cewa ana auren mace saboda mai hasab ɗinta, saboda darajar iyayenta, saboda wani kima na iyayenta, iyayensa an san su manyan mutane ne da ko gaskiya ko na abu, shine hasab. Ba kuɗi bane abu suke da shi, amma suna da hasab, shine abin da yake ma yuftakaru bihi, kabiran an kabir, shine wali hasabi haɗin da ya zo. To babu abin alfahari. Wa'annan da aka ce la akala kaza, kamar kaza, kamar kaza, ba ana nufin hankali duk mutumin da ya ba shi da tadabiri mahaukaci bane ba. A'a, cikar hankali zamto ka hada da me tadabiri. Akwai wanda bai da tadabiri, akwai wanda yanzu yau ɗin nan da abin da zai ya shirya, ba yana nufin dole fa sai yayi ba, haka dai ya tsara. In Allah ya bashi tsawon numfashin zai yi, in Allah ya bashi isasshen lafiyar zai haka. Wannan shine to tsarawan ba laifi bane ba. Sannan kaza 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 da shirin su. Wala hasab, babu abin alfahari ka husnul khuluqi, kamar kyakkyawan ɗabi'a. Wannan hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa ingantacciya ce insha Allah. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Al-hadith al-hadi. Na'am, to Baihaqi rawaito wannan hadisin a cikin Shu'ab al-Iman, wato littafin sa na da yake magana akan abin da ya shafi wato ainihin far'o'i, rassa na imani da yake ya kawo su, kuma za mu ji wasu a gaba ma insha Allah ta'ala. Za mu dakata anan, wa bi hadal qadri kifaya. Sallallahu ta'ala wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.